Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah sarki makadaici gagar misali, mai ikon yi da hanawa, wanda a cikin ganin damansa ya kaddara mu muka shaidi wannan rana mai albarka, rana ta hudu a cikin watannin na Ashhurul Hurum, wata jeri daga watannin na Ashhurul Hurum, wata na biyu kenan daga watannin hajji, ita ce wata na Zulqa'da. Yau muna kwana na hudu, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1446, wanta dace da miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2025, a cikin watan nan na biyar, yau muna cikin kwana na biyu. Imana wata kenan na Mai, ko mu ce May. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yanda ya sa muka ga farkon wannan wata na Zulqa'ada da bismillah, Allah ya sa muka ƙarshen ta da alhamdulillah. Alkhairu da ke ciki, Allah hada mu da shi baki daya. Mahajjatanmu, muna roƙon Allah, Allah sa su yi aikin hajji lafiya, su dawo lafiya. Allah ciyar da kowa domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ba su arfa mai sanyi, Allah sa su gamo lafiya, su dawo gida lafiya domin alfarma Annabi. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wannan da duk wanda ya dogara kansa da niyya ta gaskiya, to lalle Ubangiji ta ishe shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah subhanahu wata'ala shine maishin shi. Wa man tawassala ilayhi bittiba'i shari'ati qarrabahu wa adnahu. Haka nan duk wanda ya nemi sani da Ubangiji da aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi a cikin shari'a na musulunci, to ba shakka Allah subhanahu wata'ala zai kusantar da shi gare shi. Bayan ya kusantar da shi, zai amsa addu'ansa kuma zai biya mai bukatan shi. Haka nan wanda ya nemi sani da Ubangiji da kyawawan aiki da addu'a da sarkin zuciya, to ba shakka ajabahu wa labbahu, Allah zai amsa masa addu'ansa. Wa man intasara bihi ala a'da'ihi wa hasadati nasarahu wa tawallahu. Haka nan duk wanda ya nemi taimakon Ubangiji akan makiyansa, bi ma'ana Allah ya bashi nasara akan makiyansa da masu masa hasada, to nasarahu wa tawallahu, Allah zai taimake shi kuma zai jibinci al'amuransa baki daya. Muna yabonsa subhanahu wata'ala, sarki gagar misali, muna gode masa akan irin kyauta da ya mana. Muna shaidawa babu wani abin da ya cancanci a bauta mai da gaskiya face Allah subhanahu wata'ala shi kadai makadaici, wannan da yake bai da wani abokin tarayya, majibincin bayansa na kaurai. Ubangiji kenan wanda yake ba mu da wani ubangiji kuma bayansa. Muna biyuntawa da shaida cewa dai shugabanmu, abin girmamawanmu, sanyin idanuwanmu, shugaba mai girma, jagora jagaba, annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa dai bawan Allah ne ko manzonsa ne, wannan da a cikin yasunsa ruwa ta bubbugo, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka kara sira da aminci akan wannan babban ba annabi, shugaba Annabi Muhammadu da alayensa. Allah kara jin kai a kansa da sahabbansa. Allah kara jin kai akan alayensa da iyalan gidansa. Allah ka kara albarka a kansa da sauran alayen gidansa baki daya, kamar yadda ka yi jin kai, ka yi albarka, ka yi rama akan shugabanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da alayen gidansa baki daya a cikin talikai. Lalle Allah kai ne kai abin yabo ne kuma mai girma ne. Amin. Bayan basmala da salsala, ya ku mutane, mu yi kokari mu zama masu dogara zuwa ga Allah cikin dukkan al'amuranmu, saboda lura da yanayin da muke ciki a wannan zamani, gari ta yi karfi, kowa zai zo da kuka ya ce malam ayi addu'a, shi ya ce malam gari ta yi karfi, kasuwa ta kwanta, al'amari duka sun sake. Muna ba kowa hakuri, kowa ya koma zuwa ga Allah.
Wannan da ya sa mu dariya a jiya, yau shi ya sa mu kuka. Wannan da ke sa mu kuka a jiya, yau ma shi zai sa mu dariya. Don shi jama'a, don Allah kowa ya koma yanda muka saba muna dogara ga Allah a lokacin da muke cikin jin daɗi, mu yi ƙoƙari idan ya jarrabe mu da wani haka, mu koma zuwa gare shi, shine madogari, muminai zuwa gare shi ne suke dogara. Waman yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah subhanahu wataala shine maishinsa. Me yasa muke cewa mu dogara zuwa ga Allah ko mu komar da al'amarin mu zuwa ga Allah? Saboda babu wani abin da zai tabbata a doron ƙasa face ya tabbata cikin kaddara na Ubangiji subhanahu wata'ala. Mu nemi sani zuwa neman yardan Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda babu wani abin nufi da ake son bawa ya samu face yardan Allah. Saboda shi kaji a cikin Suratul Bayyina, wayanda Allah ya yarda da su, sai kaji Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum. Sun yarda da Allah ne a cikin duk abin da suka samu kansu a ciki, saboda shi haka Allah ya yarda da su. Yawana masu girma, mu yi dubi, wanzuru ila ni'amid dunya man huwa dunakum litashkuru ni'amillahi ta'ala. Mu yi dubi zuwa ga ni'ima da Allah ya yi mana cikin duniya, gawa ga wayanda mu muka fi su ko muke gaba da su, saboda me? Mu tuna mu gode wa Allah kan cewa Allah ya yi mana ni'ima. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum fi ma razaqahu Allah min ad-dunya wa atahu. Kada mu zo masu dubi zuwa ga abin da Allah ya yi ma wasunmu fiye da mu, bi ma'ana imma arziki mai shi Allah ya bashi ko wani abin duniya Allah ya bashi, sai kana kallon wannan abin. Idan baka koma zuwa ga Allah ba, ka kalli abin da Allah ya yi maka, ka kalli wanda kai ma Allah ya fifita ka a kansa, to ba shakka abin da ke kallon dan wanka da shi kana ganin ya fi kan nan, zai ja ka zuwa ga hasada da girman kai da kiyayya da wasu munanan tabi'u. Allah ya kiyaye mu. Yawana masu girma, menene hakikanin hasada? Mu sani ita hasada nisba ne na zalunci zuwa ga me? Zuwa ga malikil hakki, zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, da bijirewa akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukuntar. Jama'a, yanwana masu girma, menene sababin kafurcewan shaidan, bi ma'ana Iblis, har Allah ya jefar da shi daga cikin me fadansa? Allah ya kunyatar da shi, ya walakantar da shi, ya zama jefaffe lananne. Babu abin da ya ja shi zuwa ga wannan sai dai hasada da ya yi zuwa ga kakanmu Annabi Adama alayhi salatu wassalam, da bijirewa da ya yi ga maulansa, bi ma'ana majibintinsa, mai jibinta al'amarinsa, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin Suratul Sad, Allah subhanahu wata'ala yana cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ka tuna ya kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. A lokacin da Ubangijinka ya ce ma mala'iku, lalle ni zan halicci wani mutum min tin, daga tabo, zan halicci wani abin halitta ko wani halitta daga tabo ko laka. Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. Idan na daidaita halittarsa kuma na hura ruhi na a cikinsa, to ku faɗi kuna masu masa sujjada. Mala'iku suka karɓa. A lokacin da Allah ya kammala ya daidaita halittar kakanmu Annabi Adama alaihi salatu wassalam, ya hura masa rai, sai Allah ya umarci mala'iku baki ɗaya da su yi sujjada zuwa ga Annabi Adama alaihi salatu wassalam.
Fasajada almala'ikatu kulluhum ajma'una illa Iblis istakbara wa kana minal kafirin. Sai mala'iku baki da dukkaninsu suka yi sujjada zuwa ga Annabi Adama alayhi salatu wassalam, bisa ga umarni na Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma illa Iblis, sai dai Iblis, sai dai shaidan, istakbara, shi ya yi girman kai, ya ki sujjada zuwa ga Annabi Adama, wa kana minal kafirina, sai ya kasance da kahurai waɗanda suka butulce, bi ma'ana ya butulce ma Ubangiji subhanahu wata'ala. A lokacin da haka ya faru, sai Allah subhanahu wata'ala ya tambayi Iblis, kala, sai ya ce mai, ya Iblisu, ya kai shaidan, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, me ya hana ka yin sujjada ga abin da na halitta ko na halicci da hannaye na guda biyu masu albarka, bi ma'ana hannaye na na kudura, me ya hana ka sujjada zuwa gare shi? Astakbarta am kunta min al'alin? Shin ka yi girman kai ne ko dai a dama ka kasance a cikin wayanda dama suke nuna isa, bi ma'ana wanda ke ganin ya isa? Abinda shaidan zai faɗi, wal iyazu billah, shaidan sai ya ce ana khairun minhu, qala ana khairun minhu. Sai shaidan ya ce ai ni ne fiye ko ni ne mafi alkhairi daga gare shi, ai ni na fi abin da ka halittan ga, na fi shi. Me yasa? Saboda halaktani min narin wa halaktahu min tin, saboda ni ka halicce ni ne daga wuta, shi kuma ka halicce shi ne daga tabo. Sadakallahu alazim. Wannan ayoyin suna cikin Suratul Sad, aya na 71 zuwa aya na 76. Yace Allah ya halicce shi ne shi daga wuta, ya halicci Annabi Adam daga tabo, kuma wuta ta fi tabo ƙarfi, ta fi shi komai. Dalili kenan da yasa shaidan yake yin sujjada zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ikhwatal iman, yawana masu imani masu albarka, mu sani kan cewa alhasudu la yasudu, mai hasada fa wallahi bai taba shugabanci, bai taba samun shugabanci, walau balagal izza wa ala wa nihayatil jahi, ko da buwayansa ta kai da alfarmansa ta kai inda ta kai, ya kai inda ya kamata ce an sa shi, matuka akwai wannan hasadan nan tare da shi, to baya taba samun shugabanci. Allah kiyaye mu da hasada. Saboda haka yan wana masu girma, kowa ya shagala da abin da ya gano shi, ya bar abin da bai gano shi ba. Annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gaya muna cikin ba da hadisi, yana ce muna min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga kyawun musuluncin mutum ya rabu da abin da bai gano shi ba. Yawwana masu girma, mu rabu da abin da bai gano mu ba, mu kula da kanmu, mu kula ya za mu yi mu nemi ko mu samu yaddan Allah. Kada mu ne mu rena aikin alkhairi komin kankancin shi, saboda baka san aikin da za ka yi za ka zuwa ga rahaman Allah ba. Kada ka rena mummunan aiki ko zunubi komin kankancin shi, saboda baka san zunubin da za ka afka gare shi ya ja ka zuwa ga wushin Allah da azaban shi ba. Yawa na masu girma, wala yabi manzon Allah ya shiga ba a cikin hadisi yana cewa kar sashin ku su yi ciniki akan cinikin sashi. Mu sani kan cewa Allah subhanahu wataala mai hallakar da dukkan azzalumi ne. Sa'annan wala taj'alu dunya akbara hammikum, Kada ku sanya duniya ita ce mafi girman abin da kuke himmantuwa zuwa gare shi idan gari ya waye. Kowa na so ya fita kuɗi dai ta kowane hanya ya kamata mu samu. A'a jama'a, mu sani kan cewa duk abin da duniya ta kunsa da ita duniyar da kanta mai karewa ne, za ta kare, walakantacciya ce, wanda yake duk wanda ya bi ta zai zama walakantacce ne. Allah kiyaye mu. Sannan fakad khaba man khasira wa man fakad khaba wa khasira man abada duniyahu. Hakikan duk wanda ke bautan duniyansa ya sani fa ya tabe kuma ya yi hasara. Allah kiyaye mu da tabewa da hasara. Mu yi ƙoƙari mu sanya lahira ita ce mafi girma abin da muke himmantuwa muna neman lahira, domin ita lahiran nan kamar yadda Allah ya ce bal tusiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mu sani kan cewa kan mu shagala da neman duniya, domin lahira ita ce gida tabbatacciya, wannan ka shige ta za ka samu dukkan ni'ima da yake nema. Allah shigar da mu a cikin gidan lahira. Mu sani ita lahira ba ta da wani abin da mutum zai shiga ya ce a me yasa ma ka yi mai haka? A'a, daga alkhairi sai abin zai faranta maka rai. Wa alamu anna talibad dunya mahrubun min al-akhirah. Mu sani kan cewa duk wanda ya sa himma shaurin neman duniya kawai, to ya sani Allah zai haramta mai jin daɗin lahira. Ma annahu la yablughu min ad-dunya ma yatamannahu, tare da cewa ba zai samu gurinsa ta cika ba a cikin duniya, zai zo lahira kuma Allah ya zartar da shi. Allah kiyaye mu. Wa anna talibal akhirati mujazan bima amilahu fi dunya wa wafahu. Kuma lalle mai neman lahira, mai aiki domin neman lahiransa, zai samu sakayya wurin Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ya zo gobe kiyama kuma Allah zai shigar da shi aljannansa. Allah ya muna rama ya shigar da mu aljanna. Al hadis, hadisin mu na yau, annabin mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa fi ba da hadisi yana cewa iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulu al hasanati kama ta'kulu an-nar al hataba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya ku jama'a, ku kiyaye kanku da hasada, ku raba kanku da hasada, ku kiyaye kanku da hasada, ku raba kanku da hasada. Fa innal hasada, domin cewa dai ta hasada, ta kulu yana ya kulu hasanati, tana cin aikin kirkin mutum, kama ya kulun nar hataba, kama yadda ka san wuta na cin kilaruwa. Manzo Allah ya ci gaba da cewa a cikin hadisi wa sadaqatu tudfi'ul khati'a. Mu sani kan cewa mu yawaita yin sadaka, domin ta yin sadaka tana bitar da kurakurai da zunubi, tana share kurakurai, tana share zunubai. Kama tudfi'ul ma'ul nara, kama yadda ka san ruwa tana kashe wuta, haka sadaka take bitar da zunubi, take bitar da kurakurai. Allah kiyaye mu. Wa salatu, ko mu sani kan cewa ita sallan gara muke yi nurul mu'min ko nurun, ita sallah haske ce. Mutum zai tashi gobe kiyama huskarsa na haske saboda me? Alwala da yake yi da sallah da yake kafa goshinsa kasa. Wasiyam junnatu minan nar, ko mu sani kan cewa ita azumi garkuwa ne daga wuta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce. Jama'a mu yawaita yin sadaka, domin ba wanda bai da buƙata, ba wanda bai da wani abin da ya sa gaban shi. Allah biya bukatunmu, Allah rufa mana asiri. Yanda gari ta yi ƙarfi kowa ke kuka, Allah kai ke da zamani, kai ke da alkhairin zamani. Allah ka hore mana zamani da alkhairinta domin alfarman masoyinka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق الجميع الأفعال وفقنا لنية الخير في الجميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسل وقت الذي إيماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء، واكشف عنا من الوباء، واكشف عنا من الطاعون ما لا يكشف غيرك. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدنا آمنا مطمئنا وسائر البلدان برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي والدينا ولأساتذتنا ولأساتذة أساتذتنا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأصدقائنا ولأحبائنا ولكل من له حق علينا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر الأمة المسلمين. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام الله على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.